Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato Magada Annabawa. Shirin da yake zuwa mu kai tsaye da wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kuma shirin yana warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai Sheikh Haruna Abdulsalam, malamin da yake mana bayani a cikin shi wannan shiri. Karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku barka da zuwa.
Ahlan wa sahlan.
To, masha Allah.
marhaban. Barka.
Kamar yadda aka saba, masu kallon mu, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu leƙa domin karɓi wannan saƙon, sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Wato idan ba manta ba, shi dai shirin Magada Annabawa shiri ne da yake warware mana shubuhohi a aƙidun Shi'a. Idan ba manta ba, shi wannan shirin, wato har yanzu muna cikin Hadithul Isna Ashar, inda wato malam yake mana bayani akan wato imami na 12. To yanzu za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana inda ya tsaya makon da ya gabata. Akramakallahu, makon da ya gabata kuna mana bayani wato akan imamanci, ma'ana illarsa bayan gaiba da kuma amfanin da mutane za su samu. To ina tunanin muna cikin nan ne sai ya kasance cewar wato hali lokaci ya mana halinsa.
Na'am.
To za mu so ku ɗan yi mana ɗan kulasa mu kuma mu ɗora.
Insha Allah.
Na'am, masha Allah, bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
Na'am.
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am, malam.
Kuma idan ba za mu manta ba, mun ɗauki lokaci sosai mun taɓo janibobi daban-daban game da abin da ya shahi wannan mas'ala. Kuma mun yi ishara kan cewa asasin wannan mas'ala ɗin ƙoƙarin ba da ansa ne game da ishkal ko shubha wadda waɗanda suka saba ma makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam suke ƙoƙarin bijirwa da shi game da abin da ya shahi i'tiqadi da imamanci. Kasantuwan imamanci a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam asali ne, kuma lazim ne zamanto kenan, wajibi ne zamanto an yi itikadi da shi. Saboda haka suna zuwa da wannan ishkal kan cewa asasan wannan imamancin baya da asali a cikin sunna. Dama ya gabata wanda suka bijiro da shi akan cewa imamanci baya da asali a cikin Alkur'ani mai girma, wanda shi ma mun ba da ansa akan shi. Saboda haka sun maimaita wannan ishkal din shi ma akan a cikin sunna, kuma inda ya tabbata mana kan cewa sabanin yadda suke iddi'ai, lallai ba kawai imamanci misali bai zo ba a cikin sunna ko baya da asali a cikin sunna, yana da asali a cikin sunna. Sannan kuma dukkan rassa da mas'alolin da suke da alaka da imamanci, duk bayanin su ya zo ne a cikin sunna, ma'ana a cikin bayanai na manzo sallallahu alaihi wa sallam da masu kan kansu a'imma alaihi wassalam, a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam. Tunda mun san cewa har yanzu suna sake maimaita irin wannan ishkal kan cewa ko akwai bambanci tsakanin abin da ya shahi makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, watan kenan su mabiyan wannan makarantar, da kuma iddiayin da suke cewa suna bin a'imma. Akwai bambanci tsakanin su, watan hanyar a'imma daban, hanyar mabiyan daban, kamar yadda suke ƙoƙarin nuna, wanda shi ma duk mun ga sabanin haka. Saboda duk ishkalin da suka zo da shi a ƙarshe kan cewa misali ina ne imamu ya iddiayin cewa shi imamu ne, ko kuma ina imamu ya iddiayin cewa shi ma'asum ne, ko ina imamu ya iddiayin cewa shi ya cancanci wannan al'amari, haƙƙin shi ne.
Gaskiya ne. Musamman ma dai suna so a kawo musu hujja a cikin Alƙur'ani.
Wani lokaci su ce a zo da hujja a cikin Alkur'ani.
Aya.
Wani lokaci kamar ma kai ka ce sun manta da hadisi, sun mai da kaman harkan addini kawai Kur'ani ne kaɗai.
Na'am.
In dai abin bai zo Kur'ani ba, to shikenan kawai.
Na'am.
Alhali sun gafala kan cewa shi musulunci akwai Alkur'ani kuma akwai hadisi.
Na'am.
Yanda Alkur'ani yake masdar na farko na addinin musulunci, haka sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Haka ma sunna. Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka dole yana buƙatar ya zamanto sun karkata zuwa ga, sun iltifati zuwa ga wannan janibin.
Na'am.
Saboda haka ya tabbata kan cewa su a'imma sun yi da'awan cewa su imamai ne, kuma sun yi da'awan cewa su masumai ne, sun yi da'awan cewa wannan al'amarin haƙƙinsu ne.
Na'am.
Kuma a ƙarshe dukkan abin nan itikadatikin da mabiya na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam suke itikadi da shi, ya tabbata cewa asalin shi daga, amma daga Alkur'ani mai girma ko daga sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam da ma bayanai na su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am. Na'am. Sunna. Na'am. Na'am.
Kenan ba wani abu ne wanda yake wajen wannan, barantana wani ya da'awan cewa wani al'amari ne wanda aka ƙirƙira kuma bai da tushe kuma bai da asasi.
Na'am.
To haka mun ambaci hadisai daban-daban kamar yadda kuka ishara wanda suka tabbatar da haka.
Gaskiya ne.
Kuma a ƙarshe mun zo akan abin da ya shahi hadisin Isna Ashar, wanda muka ce asasan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoru akan itikadi game da a'imma guda 12.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan ba wani abu ne wanda suka samar da shi misali a son kansu ba ko kuma a ra'ayinsu ko kuma ganin damansu. Wani abu ne wanda suke addinantuwa da shi imtisali ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma imtisali da umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka kuma mun iya tabbatar da cewa shi wannan hadisin bai samu tatbiq, bai samu wurin shi ba game da abin da ya shahi tatbiqat ɗin shi kamar yadda ya samu wurin shi a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam tsakanin dukkan makarantu.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma mun bijiro da bayanai na malamai na makaranta na Ahlus Sunna game da abin da ya shahi tatbiqin da suka yi ma wannan hadisin akan masadiq ɗin shi.
Na'am.
Mun ga irin yadda suka shiga cikin ruɗani da kuma rashin tabbas a cikin bayyana wannan hadisin, inda suka ambaci mutanen da asasan sun yi hannun riga da Alkur'ani, sun yi hannun riga da sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka ba wani abin da za a ɗauka gare su, a misali ilimin addini ne ko kuma aiki da koyarwa na shi addinin, ba abin da za a ɗauka da gare su.
Na'am. Na'am.
Akan wannan asasin bai yiwa ya zamanto kenan su sun kasance su ne za su maye ma annabi kuma su jagoranci akan addinin da annabi ya zo da shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Musamman idan muka la'akari da abin da khususiyat ɗin da suka zo a cikin wannan hadisi kan cewa su wannan a'imma ɗin ma'abuta gaskiya ne kuma ma'abuta shiriya ne, kuma su Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon su, yana ayyada su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Inda a ce duk al'umma za su taɓar da su, to suna nan daram akan gaskiya, kuma wannan ba shi ba ne zai hidda su daga sunansu ba na imamanci da abin da ya kama da wannan.
Gaskiya ne.
Wannan muka ga ba inda za ka samu irin wannan muwasafat ɗin sai cikin a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Gaskiya ne.
Kuma tarihi ya tabbatar da haka. In abin mutum zai koma masiran a'imma na Ahlul Bait ne alaihi salam ya duba ya gani, zai iya ganin irin rayuwansu, rayuwansu na ilimi, rayuwansu na imani da yaƙini, rayuwansu na kyawun ɗabi'u da kuma sifofi na kamala.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
A zamaninsu ba wanda ya kai su, kuma ba su taɓa tambayan wani ba game da sha'anin wannan addini, amma an sha tambayansu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka wadatuwansu daga kowa da kuma buƙatan kowa ya zuwa gare su, wannan shi ya tabbatar da cewa su a'imma ne.
Na'am.
To wannan kenan za mu iya ganin i'tiqadat da kuma afkar ɗin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, za mu iya ganin su karara a cikin nassosi na musulunci, ko ayoyin Alkur'ani ko hadisai ko abin da ya kama da wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
To sannan cikin wannan bayanin ne muka zo kan imami na ƙarshe, imami na 12 kenan, wanda shi ma mun ɗan taɓa bayanai game da shi, don da ba mun ɗauko maudu'in ba ne misali da sunan bahasi kan Mahadawiya.
Na'am. Gaskiya ne. Kan Mahadawiyya, na'am.
Saboda yana da zurfi sosai, yana da yawa, kuma an yi rubuce-rubuce da yawa a kan shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka in za mu shige shi yana da yawa, ba za mu iya dun kewaye dukkan abu a cikin wannan bahasin ba.
Na'am.
Amma dai Tambayoyin da muka ga cewa galiban ana bijirwa da su kuma suna da muhimmanci, kuma malamai sun muhimmantar da wannan tambayoyin don sun ba da lokacin su wurin ba da amsa kansu.
Na'am. Gaskiya ne.
Mun bijiro da su kuma mun yi ƙoƙarin bayanin abin da malamai suka ce game da waɗannan tambayoyi ɗin, game da abin da ya shahi me yasa misali Imam ya shiga gaiba, menene illan da ya sa Imam ya shiga gaiba, menene hikiman da ya sa Imam ya shiga gaiba, sannan kuma yaya al'umma za ta fa'idantu da Imam wanda yake gaiba.
Na'am. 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 Na'am.
Duk wannan mun ishara kan ce tambayoyi ne masu muhimmanci kuma suna buƙatar amsa kansu, kuma gwargwado mun ɗan ishara game da amsoshin da malamanmu suka ba da akan wannan.
Sosai. Mm. Mm. Na'am.
Duk da mun ishara kan cewa shi wannan bahasi musamman game da abin da ya shafi gaiba na Imam zai yi amfanin wanda yake itikadi da kan cewa Imam an haife shi kuma ya shiga gaiba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Amma wanda asasan shi yana ganin cewa kamar yadda su makaranta ta Ahlus Sunna wasu da su kaga kenan maganan gaiba mata su ba wurinsu.
Shi bai ma yadda ba. Mm. Mm. Basu ma yadda an haife shi ba. Mm. Mm.
Amma dai cikin bayanan da muka yi mun ce zai iya zamanto kenan ya taimaka ya haskaka ma wasu game da abin da ya shafi wannan al'amarin.
Na'am. Mm.
Ya zamanto ya ja su zuwa ga bahasi game da hakikanin samuwan shi Imam da kuma kasantuwan an haife shi.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma mun ishara game da bayanai na wasu malamai da ma littafansu na makaranta na Ahlus Sunna kan kansu wanda suka tabbatar da cewa an haife Imam Mahdi sannan kuma ɗan Imam Hassan al-Askari ne alaihi assalam, wanda kuma za mu iya ganin kenan sun ittifaki da makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ta Ahlul Bait. Mm.
Muna samun kuma waɗanda ɓangaren sunna wanda ba su yarda da wannan ba, to kuma har waɗanda suke yin izgili suke faɗin maganganu wanda bai dace ba da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
Su wannan ba za mu saurara musu ba. Amma misali wanda yake neman ya gane kuma yake yin tambaya don ya gane, to yana da haƙƙin ya zamanto an kula shi kuma an ba shi amsa game da abubuwan da yake ambato.
Na'am. Mm. Gaskiya ne sosai. Mm. Mm.
Kuma zuwa yanzu wanda suka bugo suka tambaya, ɗan ishara game da abin da ya shahi kan abin da ya shahi kisan da aka ce zai haƙƙaƙa.
Na'am. Mm. Na'am.
Zaman da ya wuce mun ɗan ƙara bayani sosai a kan shi.
Eh, na'am. Eh, gaskiya ne sosai. Mm.
Sannan kuma da abin da ya shahi
Mm.
hakikanin gaiba na Imam da kuma
Na'am. Ma'ana tsawon rayuwar da zai ke a ciki misali yaya.
game da abin da ya shahi inda ya kamata kenan zamanto al'umma ta huskanta a lokacin gaiban shi.
Mm. Na'am. Na'am. Mm.
Mun ishara game da abin da ya shahi niyaba khasa da kuma niyaba amma.
Mhm. Na'am.
To tambayar da ya zamanto kenan ta rage mu tattauna kamar wanda kuka yi ishara yanzu kuka so ku ishara a kanta game da abin da ya shafi tsawon rayuwan shi.
Mm. Na'am. Na'am. Eh, ma'ana tsawon rayuwarsa. Eh, na'am.
To shi ma yana daga cikin tambayoyin da suke da muhimmanci ya zamanto an ba su amsa kuma ana bijirwa da su a kowane lokaci kan cewa misali idan kuna itikadin cewa Imam an haife shi misali a shekara na 255 a bayan hijira na manzo sallallahu alaihi wasallam a nisfu Sha'ban.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Kuna itikadi da wannan, in kun ce misali yana da rai kenan yanzu yana da shekara wurin 1000 da wani abu.
Mm. Mm. Kaga kuma wannan ya saɓa wa yadda abun nan yake.
Na'am, su suna ganin kamar tabi'iyyan misali mutane ba su rayuwa zuwa wannan haddin.
Eh, eh. Mm. Na'am.
Saboda haka akan wannan asasan zai zamanto kenan kamar sun kawo tashkik game da ainihin samuwan shi wannan Imam ɗin.
Mm. Shi Imam ɗin. Eh. Mm.
To kuma lalle ya kamata ya zamanto an ba da amsa kan wannan, kuma malamai sun ba da amsa kuma ba su gushe ba suna ba da amsa kan wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka zuwa wannan haddin kamin ya zamanto mun shiga wannan abin nan bahasin, za mu iya ganin kenan nuktotin da muka samu haɗin kan musulmi a kan shi kuma wanda musulmi ba su da ja a kan wannan, kuma shine makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suka ɗoru a kai.
Na'am. Mm. Na'am.
Na farko kan cewa anna fi hazil umma mahdiyan, kan cewa lalle a cikin wannan al'umma ɗin akwai mahadi.
Na'am. Mm. Na'am.
Wata haƙiƙa ce wadda take tabbatatta, manzo ya tabbatar da ita a cikin bayanan shi.
Mm. Na'am.
Saboda haka ba wani wanda yake ja a kai. Kasantuwan akwai hadisai a cikin masadar na makarantu na musulunci, shi'ansu da sunnansu, kenan wani abu ne wanda yake tabbace ba a da ja kan wannan.
Na'am. Mm. Na'am.
Nukta ta biyu, anna li kulli zamanin imaman yajibu ala kulli muslimin ma'rifatuhu wal imanu bihi wal iltizam bi ta'atihi wal inqiyad lahu.
Mm. Na'am.
Kan cewa wato a kowane zamani lazim ne ya zamanto kenan akwai Imam.
Mm.
In ba za mu manta ba mu ambaci hadisai Daban-daban game da wannan, kan cewa misali man mata walam ya'rif imama zamani mata mitatan jahiliya.
Na'am, mata maitatal jahiliya.
Ko kuma wasu ibarorin sun nuna in sha'a mata yahudiyan aw nasraniyan, in ya ga dama ya mutu ba Yahudi ko ba nasari.
Na'am. Na'am.
Wasu abin nan alfazin wannan hadisi. Wanda muka nuna kenan lalle kowane zamani kenan akwai Imam.
Na'am.
Sannan kuma ya zama lazim ya zamanto kenan kowane musulmi ya san wannan Imamu ɗin. Ba misali mutum ya sawwala cewa to shikenan an ce akwai Imam kuma wane ne oho. Ba wannan ba. Ma'arifa aka ce amma ta walam ya arifa.
Na'am.
Yana buƙatar ya zamanto mutum ya samu ma'arifa, ya san shi.
Ya san shi, eh.
Kuma banda wannan ya zamanto ya yi imani da shi. Sannan kuma ya zamanto ya iltizami da biyayya gare shi, sannan kuma yana da miƙa wuya gare shi.
Na'am.
Wannan shi ke da muhimmanci saboda muna iya ganin a tsawon zamani da yawa sun yi riko da wasu mutane wanda su ba a'imma ba ne. Kuma a matsayin jagororinsu, musamman in ka koma ma abin da ya shahi tatbiqat na sauran malamai na sunna game da abin da ya shahi ulul amr.
Na'am. Na'am.
Za ka samu suna ɗabbaka shi kan wanda suka ga dama. Na wasu misali azzalumai ne ƙarara ko ba wanda yake shakkan su azzalumai ne, amma kuma an ce su ulul amr ne.
Sosai. Su ne ulul amri.
Sannan kuma an ce wajibi ne a bi su, sannan an ce wajibi ne a saurara musu, sannan wajibi ne a musu da'a.
Haka suke cewa. Wajibi a yi musu da'a.
Sannan wannan in har ba a yi haka ba to zai zamanto kenan mutum yana da matsala a addinin shi, abin da ya kama da haka. To kaga kenan su irin wannan asasan bai yiwuwa ya zamanto kenan sun san ma'anan imamin zamanin su kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Tunda mutum da zai zamanto kenan ka san shi ya zama wajibi, kuma bin shi ya zama wajibi, kuma ya zamanto ka iltizami da da'a da kuma inƙiyadi gare shi, dole zai kasance kenan ba ƙaramar shaksiya ba ce. Zai kasance kenan imami ne wanda zai kasance ma'asumi, wanda tunda yana an yi umarni bi shakl mutlaq da cewa lazim ne zamanto an bi shi, kenan dole zamanto ma'asumi ne.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
In ba za mu manta mun ishara kan wannan lokacin muna bayanin mahangan imamanci a mahangan Alkur'ani.
Gaskiya ne. Alƙur'ani ba, na'am.
Bayanan da Fakhrul Razi, ɗaya daga cikin malamai na sunna, ya bijiro da shi kan cewa wannan Imamu ɗin dole ya zamanto ma'asumi.
Na'am. Gaskiya ne.
Duk da wurin abin da ya shafi tatbiqin wane ne ma'asum nan wurin ya zamanto an samu suna da mahangansu daban.
Gaskiya ne.
Suna zuwa game da abin da ya shafi ijma'in malamai shine ma'anan ma'asumi. Muna ganin ba haka nan da nassin wasu hadisai wanda annabi ya ishara kan su wane ne ulul amr. Wanda mun ce mun wadatu da bayanin shi annabi da bayanin duk wani wanda yake ba shi ba.
Gaskiya ne.
Kenan dole ne ya zamanto musulmi ya san imamin zamanin shi, ya yi imani da shi.
Na'am.
Dole ne ya zamanto kenan ya yi iltizami da biyayya gare shi. Dole ne kuma ya zamanto ya inƙiyadi gare shi. Wannan baya tabbakuwa sai ga wanda yake masumi. Sannan dun kuma ya zo cikin bayanan malamai kamar yadda sashen su mun ishara a kansu. Hakanan kuma idan ba za mu mance ba, nukta ta uku wanda duk musulmi sun haɗu a kai kuma mun yi ishara kan shi, annal mahdiya alaihi salam allazi akhbara anhu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallam fi tilka al ahadith al kathira نفس المهدي الذي يكون الإمام الثاني عشر من الأئمة الذين أخبر عن إمامتهم من بعده في أحاديث الأئمة 12.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am.
Kan cewa misali shi wannan mahadin ajalla ta'ala farajahu sharif, wanda shi manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari game da cewa shi zai bayyana misali a cikin hadisai da suka zo da yawa.
Rajul Sharif. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Mun ishara kan su, kun san in kuna tuna lokacin muna karanta hadisai wanda suka tabbatar da adadi na a'imma alaihimussalam da kuma sunaye a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimussalam a cikin littafin Kifayatul Athar.
Na'am. Gaskiya ne, eh. Na'am. Gaskiya ne. Na'am, na'am, gaskiya ne.
Mun ga cewa wurare daban-daban inda ya bayyana cewa shi Imam Mahdi alaihi salam daga cikin Ahlul Bait ne, daga cikin Quraysh, daga cikin Bani Hashim, sannan kuma daga cikin
Na'am, kuma daga cikin Quraishi. Na'am.
zuriyar Imam Hussein alaihi salam.
Eh, ma'ana shine na tara.
Inda yawa ta inda ya nuna kenan tasi'uhum mahdiyuhum ko tasi'uhum qa'imuhum.
Na'am. Na'am. Qa'imuhum.
Don kaga ya tabbatar da kenan sunan shi ya zo cikin wannan hadisan, kuma ya tabbatar da cewa shi ne na 12.
Na'am.
To haka kenan Kenan shi ne dai wannan mahadin da zai kasance kenan na 12 wanda shi aka ba da labari game da imamancinsu a cikin hadisin Isna Ashar.
Na'am.
Kaga kenan misali wanda suke ƙoƙarin bayyanawa kan cewa misali makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ko 'yan Shi'a suna da mahadinsu daban, wannan mahadin ya bambanta da na Ahlus Sunna, duk maganganu ne wanda misali kawai
Eh, maganganu ne sosai kamar na izgili izgili ma.
Amma ba su ɗoru ba akan asasi na ilimi, saboda mahadi guda ne aka sani, kuma shine wanda ya zo cikin hadisin Isna Ashar, kuma ya tabbatar da cewa shi ne na 12 da ijma'in su musulmi gaba ɗaya, sunna da Shi'a.
Na'am.
Dan idan ba za ku manta ba, lokacin muna bayanin tatbikin hadisin Isna Ashar akan masadik ɗin shi a mahanga ta makaranta ta Ahlus Sunna, mun bijiro da bayanan wasu malamai daga cikin malaman Ahlus Sunna wanda sun yi isharori, duk da wasu ba su ambace su ba da adadin su ba bil kamil.
Na'am. Na'am. Eh.
Wasu sun ambaci misali bin nan tara, sai zamanto sun bar biyu, ko misali sun haɗe wani adadi misali wanda ba zai kai dai 12 ba, ko kuma su haɗe wani adadi wanda ya wuce 12 in har za a yi tatbiki.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
To amma a ƙarshe duk wanda suka kawo har zuwa na 12 sun kama ganin mahadi.
Gaskiya ne.
Kaga sun tabbatar da kenan shine na 12.
Daman dai su Salafawa Wahabiyawa su ne masu matsala ai.
Nan su suke da ja ƙwarai kan wannan.
Sosai. Eh. Su suke da ja.
To su ma ɗin dun dai bayanai ne na Ibn Taymiyyah wanda ya yi a cikin Minhajus Sunna.
Na'am.
Don ya yawaita bayanai sosai game da ƙadiyan Imamul Mahdi, kuma ya ga maganganu da dama wanda babu ladabi cikin shi da kuma ihtiramin tarful muqabil ko tarful akhar ko kuma sauran wanda suke itikadi, musamman makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ba tare da ya kiyaye abin nan ba, ladubba na munazara da kuma naqd da sauransu ko da ihtijaj.
Na'am. Subhanallah. Na'am. Subhanallah. Mutum, akramakallah, mutumin da yake gaya wa Manzon Allah magana, to kuma waye ba zai gaya ba?
To shine wane ne ma zai kasance abin nan ya hita hannun shi.
Sosai.
To a ƙarshe kenan kaga zuwa nan wurin duk waɗannan nuƙat ɗin da muka tattauna a kansu ba a da ja, indai abin a ce a dubi dalilai ne kuma ya zamanto an tayi akan asasansu.
Na'am. Na'am.
To wannan shi zai ƙara nuna mana kenan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam lallai tana akan daidai kuma ta ɗoru akan tushe wanda yake tabbatacce, kuma dalilai su ne suke ƙarfafa wannan makaranta ɗin, dalilai su ne suka gina wannan makaranta ɗin.
Na'am. Na'am.
Kenan ba yanda sabanin yanda wasu ke ƙoƙarin bayyana cewa kawai wani abu ne wanda an ƙirƙire shi baya da tushe ko baya da asali.
Na'am.
Kenan ɗayan biyu ne, kuma ya kasance mutumin bai karanta hadisi wanda yake faɗin wannan maganan, kuma ya zamanto bai karanta wannan hadisan ba, bai san su ba, kuma ya zamanto shi yana ta'assubanci ne kawai na mazhabi.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Baya son ya zamanto ya ƙarfafa wani mazhaba saboda ya zamanto ya katange mutane daga wannan mazhaba ɗin, ya hana su fahimtar wannan hanya ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
To wannan shine kenan a taƙaice. Sauran kuma mas'aloli wanda za mu iya ganin kenan makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam ta keɓanta da shi na bayanin mas'alolin gaiba da sauransu, wanda kuma dai mun ishara a kansu.
Na'am.
Sai mas'alar da kuka ishara kanta game da abin da ya shahi tsawon rayuwa.
Na'am, akramakallah. Tsawon rayuwa.
Shi wannan kaga suna kawo ishkali kan cewa ya za a ce wannan Imamu ne alhali tun shekara na 255 bayan hijira aka haife shi, kuma a ce har yanzu yana da rai.
Na'am.
Suna kaga suna istibad kan wannan kan cewa misali hadatan abin da suke gani mutane suna rayuwa tun ya rayu ya yi shekara 100 ko in ya yi da yawa kenan, bayan wannan dai kawai dai ba wani rayuwa ba ne na a zo a gani.
Gaskiya ne. Yayi da yawa kenan. Gaskiya ne.
To za a ce misali mutum aƙalla ya yi rayuwa shekara wurin 1000 da 'yan kai, kaga kenan zuwa yanzu.
Da ƴan kai.
Kan wannan asasin yana musu wahala ya zamanto sun karɓi cewa an haifi Imam.
Na'am.
Tunda duk bayanan da za su zo kan malaman sunna ma sun tabbatar da cewa don ishkalin da suke kawo kan cewa shi Imam Hassan al-Askari bayan wafatin shi bai bar ɗa ba.
Na'am. Na'am.
Mun ishara kan wannan kasantuwan zuruf ɗin da adda kwai na sa ido na Abbasiyawa da kuma
Na'am. Suna so su ga waye wannan ɗan nasu zai gaje shi su kashe shi.
ta kowane hali suna son su kawar da na yawa. To da irin wannan da irin mulabasat ɗin da adda kwai a wannan lokacin duk ya sa Dole ya zamanto kenan saboda kiyaye rayuwar Imam ya kasance kenan a cikin khafa, ya zamanto an ɓoye da yawa daga cikin al'amuran shi, hamma ga waɗanda suke itikadi da imamancin shi.
Na'am. Gaskiya ne. Mm.
Na'am, al'amuran bai ɓoye ba wasu wanda suke khawas daga cikin mabiya makaranta na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am. Mm. Na'am.
To saboda haka su dun da wannan dai da bayanan da malamai suka yi hamma na sunna ɗin kan cewa lallai yana da ɗa, ba su gamsu da wannan ba saboda wannan shubha ɗin da suke ganin cewa to lallai an haife shi, to ya za a ce to har yanzu kuma yana nan da rai, tunda ba su samu labarin rasuwan shi ba.
Mm. Na'am. Ma'ana duk sun bi hanyoyin da za su bi su ga sun gano shi wannan ɗan kuma shi ɗan shi Imam Mahdi ɗin, amma sun kasa ganewa.
Na'am, haka ɗin ya ci tura saboda in ba za ku manta mun ishara kan cewa shi al'amari ne ƙadiyan gaiban shi, daga cikin illolin gaiban shi ko kuma hikima na gaiban shi, cewa al'amari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, sirri ne daga cikin asrar ɗin Allah subhanahu wa ta'ala, gaibi ne daga cikin gaibobin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya zamanto ya tsare Imam daga kisan su waɗannan azzalumai, kuma ya so ya zamanto ya raya shi har ya zuwa lokacin da zai bayyana da shi.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Wani al'amari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san hikiman shi.
Mhm. Na'am.
Kuma mun san cewa na'am, wasu sashen ruwayoyi suna bayyana illoli, suna bayyana wasu hikimomi, amma ba dukkan illolin ba ne da kuma hikimomin.
Mm. Na'am.
Suna ishara kan wasu abubuwan za a idraki, amma wannan kammalallen wa'annan hikimomin da kuma wa'annan illolin zai kasance kenan Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓanta da shi.
Mm. Na'am.
Saboda haka kuma ma daman shi musulmi yana itikadi da kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala Hakim ne, bayan abin da ya sa ma hikima.
Na'am. Mm.
Saboda haka lazim ne ya zamanto ya sallama ma irin wannan al'amura ɗin.
Gaskiya ne. Mm.
To wannan kenan. Amma idan muka zo muka bincika misali game da ainihin watan tsawon rayuwar shi Imam, za mu ga cewa misali shin ɗan adam yana iya rayu misali a irin wannan lokacin?
Na'am. Mhm. Na'am. Ma'ana yi tsawon rayuwa haka.
Eh, tsawon rai misali ɗan adam yana iya rayuwa irin wannan misali don wani lokaci a mahanga daban-daban misali ake kallon shi.
Mm. Mm. Na'am.
Misali in abin a ce mu kalle shi ne a mahanga na abin da ya shahi ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, to za mu iya cewa asasan wannan tambaya ɗin bai kamata ya zo ba ga wanda ya imani da ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa inna Allaha ala kulli shay'in qadir.
Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Shin aka tambaya kan cewa shin Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ya kiyaye rayuwar wani mutum daga cikin waliyansa ya zamanto ya kwashe wannan shekarun kuma bai rasu ba?
Na'am. Mhm. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala zai iya wannan?
Na'am.
Ƙata'an za a ba da amsa cewa zai iya wannan abin.
Mm.
To ma dama Allah subhanahu wa ta'ala zai iya wannan kenan ba wani abu ne wanda za a nisanta a ce misali asasan bai yiwa.
Na'am. Ba wani abu ba ne na wai za a yi ta maganganu a kai. Mm.
Kaga a mahanga ta ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala wannan abin baya da wani matsala kuma yana yiwuwa.
Mm. To masha Allah. Mm. Mm. Na'am malam, ana nuna mun lokaci.
Ok, to insha Allah.
Afwan, kafin mu shiga ciki kai tsaye sosai da sosai za mu koma hutu, idan mun dawo sai mu abun.
Insha Allah, insha Allah khair.
Na'am insha Allah. Masu kallon mu, wato mun riga mun zo kan gaba da za mu je hutu wato taƙaitacce. Idan mun dawo za mu ɗora a inda muka tsaya. Ku biyo mu, ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka je. Kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani wato gaiba, wato tsawon rayuwa na Imam, wato da shiga gaibarsa kenan, wato yaya abubuwan za su kasance ga al'umma. To insha Allah za mu koma ga shi domin mu ɗora a inda muka tsaya. Akramakallahu.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Kenan kamar yadda muka yi ishara ganin cewa idan muka kalli wannan tambaya ɗin misali game da abin da ya shahi tsawon rayuwar Imam, muka bijiro da shi zuwa ga ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga kenan a hankalce wannan yana yiwa, ba wani al'amari ba ne wanda ya sa ma hankali, kuma ba wani al'amari ba ne wanda ya hita ƙarƙashin da'ira ta ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Na'am. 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 Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka akan wannan asasin Allah subhanahu wa ta'ala zai iya ma waliyin shi haka nan.
Na'am.
I'tiƙadi da shi ba zai kasance ba kenan Wauta ba ko rashin hankali kamar da suke son su sawwara. Don wani lokaci za ka suna haɗin bayanan kan cewa misali in ba mutumin da baya da hankali ba ko in ba wauta ba ko in ba kaza ba, irin yadda suka saba.
Na'am.
Ya za a yi mutum yana raye shekara dubu da kaza ana sauraron bayanan sai bayyana ba, ire-iren waɗannan maganganu.
Na'am.
To kaga misali wanda zai irin wannan maganan shine baya da ya manta da ƙudura ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
Ya bai ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba haƙƙin shi yanda ya dace. Saboda haka akan wannan asasin za mu iya ganin kenan a hankalce wannan abin yana yiwa kuma bai sa ma ƙudura ta Allah Subhanahu wa ta'ala ba, musamman game da abin da ya shahi waliyi na Allah Subhanahu wa ta'ala, musamman ga wanda ya shahi ga al'amarin da ya shahi wanda zai haƙƙaƙar da
Na'am. Ma'ana.
daula ta adalci ta musulunci ta duniya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai sa ma hankali ba kuma bai ta ƙarshen ƙudurar Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Allah Subhanahu wa ta'ala ya iya yi masa haka nan saboda hikimomi da kuma asrar wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sani wanda mutane ba su sani ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka akan wannan asasin kamar yadda muka ishara al'amari na gaibi, kuma shi al'amari na gaibi yana buƙatan imani ne.
Na'am.
Yana buƙatan kamar Allah Subhanahu wa ta'ala ya sifanta muminai cewa allazina yu'minuna bil ghaib, wanda shine kusan sifa na farko daga cikin sifofin masu taqwa.
Na'am. Na'am.
Allah Subhanahu wa ta'ala wanda suke imani da gaibi. To wannan gaibi ne daga cikin gaibobi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Al'amarin Imamul Mahdi imani da shi ya zama wajibi.
Na'am.
Sannan kuma lazim ne zamanto kenan mutum ya itikadi da samuwan shi da kuma itikadi da imamancin shi da kuma lizimtan ta'a da kuma inqiyadi gare shi.
Na'am.
Zuwa nan kenan za mu iya ganin kenan abin bai sa mu hankali ba, bai sa mu kudura ta Allah Subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
To kuma idan abin a ce misali mu bincike tarihi, za mu ganin shin an taɓa samun haka nan a tsawon rayuwa.
Na'am. Na'am.
An taɓa samun haka nan tunda wani lokaci misali mafificin dalili akan yiwuwan abu shine zamanto kenan wannan abin ya afku.
Na'am. Gaskiya ne.
In aka bincika tarihi aka ga cewa misali irin wannan abin ya afku, kenan za a ga kenan a tarihance ma wannan abin ba ba'id ba ne, ba mustahil ba ne.
Gaskiya ne. Abin da zai iya yiwuwa ne.
In abin zai iya yiwuwa. Kamar kenan idan aka bincika tarihi za a yi ganin misali akwai mutanen da suka rayu rayuwa mai tsawo sosan gaske, wanda za ka iya ganin ko a abin nan littattafai na tarihi an ba su suna, an siffanta su da mu'ammarin.
Na'am.
Wato wanda aka rayuwarsu ta yi tsawo, wanda aka ba rayuwa mai tsawo.
Na'am.
Kuma za ka samu har Alkur'ani mai girma lokacin da yake bayanin ƙadaya na tarihi musamman game da abin da ya shahi annabawan shi, yana ishara kan ire-iren waɗannan.
Na'am. Na'am, kamar irin su Annabi Nuh, kaga ya kwashe shekaru dubu
Ahsantum. Ka gani kamar da yake cewa falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama.
illa 50 aman. Kamar shekara 950.
950. Wanda kuma misali su malamai suna cewa hadha yu'rib an anna hadhihi al-fatra az-zamaniyya kanat muddatu nubuwatihi la muddata hayatihi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan mun aka dukka sosai cikin wannan aya ɗin za a ga misali lokacin da ya zauna a cikin mutanen shi nan shekara 950 kenan dubu ba hamsin.
Na'am. Mm. Eh.
Wannan ya nuna kenan fatara ɗin da ya fataran annabcin shi ne.
Na'am.
Daga lokacin annabcin shi zuwa lokacin kenan
Na'am.
ba dukkan rayuwan shi ba.
Na'am.
Kenan fataran da ya zauna cikin mutane kuma ya tsayu da wannan wazifa ta annabci, wannan ce 950.
Ma'ana lokacin da an Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Kenan idan aka gwama da shekarunsa zai iya zamanto kenan ya wuce haka nan.
Da shekarunsa. Mm.
To kaga shi ma ba abin mamaki ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma annabi ne daga cikin annabawan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Salamatu. Mm.
Saboda haka akan wannan asasin wani abu ne wanda yana yiwa a ƙur'anance, a tarihance yana yiwa.
Mm. Na'am.
Sannan za mu iya ganin kamar abin da ya zo a cikin Al-Ma'arif, littafin Al-Ma'arif na Ibn Qutayba.
Mm. Mm. Na'am.
Shi ma malamin sunna ne.
Mm.
Ya kawo cikin littafin tarihin shi, ya kawo Kadiyan Annabi Adam alaihi salam, kan cewa anna Adam alaihi salam umira alf am.
Na'am.
Kusan shekarun da Annabi Adam ya yi kusan shekara 1000 kenan a doron ƙasa.
Na'am.
Wa Shis ibn Adam, shi kuma Shis ɗan Adam, shi ma shekara 912.
Na'am.
Sannan za mu iya ganin shi ma Luqman Hakim, shi wannan za mu iya ganin wurin shekara 3500.
Kai, wannan duk ya ninninka su.
Kaga kenan har yanzu ma a ce Imam bai kai wannan.
Gaskiya ne.
Ƙalla yanzu shekara 1000 da saura. Hakanan kuma a cikin wani nakal, wani ƙaul daban wanda ba wannan ba, sun kawo wurin shekara 7000.
Na'am. Kai, gaskiya ne.
To wanda abin da ya nakalto kenan shi Ibn Qutayba a cikin littafin shi Al-Ma'arif.
Na'am.
To wannan kenan. Za ka iya ganin misalsalansu suna da yawa sosan gaske game da abin da ya shahi bayan Allah subhanahu wa ta'ala, waliyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kamar da mun san cewa musulmi suna itikadi, mun yi wannan bayanin game da abin da ya shahi Khidr. Khidr alayhi salam, wanda Annabi Musa alayhi salam ya zamanto kenan ya yi amfani da ma'alumat ɗin shi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin shi a cikin Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am. Alayhi salam. Na'am.
Kan cewa musulmi suna itikadi kan cewa ya kasance yana da rai tun lokacin Annabi Musa alayhi salam, kamar yadda wannan kisan ya zo.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma bai gushe ba, yana nan da ransa. Ba wani bayani wanda ya zo kan cewa misali ya rasu.
Ya rasu.
To kaga kenan tun lokacin Annabi Musa zuwa yanzu shekara nawa kenan?
Na'am. Gaskiya ne. Dubun nan da yawa malam.
Ka gani?
Mm.
Wannan shine abdan min ibadina.
Mm. Ma'ana ba wata ruwaya da ta nuna akramakallahu ya rasu.
Kaga kenan a babu wani ruwaya.
Mm.
Musulmi suna itikadi da wannan. Sannan kuma zai wanzu har zuwa tashin alkiyama.
Na'am.
Wa sayabqa ila ma qabla yawm alqiyama.
Mm.
Kamar yadda yake shi ma sha'anin Annabi Isa alayhi salam.
Na'am. Mm.
Shi ma Alkur'ani ya bayyana cewa bal rafa'ahu Allahu ilayhi ko wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Walakin shubbiha lahum. Mm.
To haka kenan ya nuna bayan Allah subhanahu wa ta'ala, musamman waliyan Allah subhanahu wa ta'ala, annabawan shi, a'imma daga cikinsu, ma'abuta hikima daga cikinsu, a tsawon tarihi Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su.
Mm. Na'am. Mm.
Hakan ya taɓa faruwa.
Na'am. Mm.
Kenan ba wani abu ne wanda zai kasance
A ce ba zai faru ba.
ba zai faru ba. Kuma misali idan ya faru a cikin haƙƙin imami daga cikin imamai na Ahlul Bait alaihimus salam da ijma'in musulmi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Idan an ce misali Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wannan baiwa na raya shi shekaru dubunnai, wannan ba wani abu ne wanda ya kamata ya zamanto kenan.
Mm. Mm. Ya zama abin mamaki har abin ko a izgilanci ma da shi.
Aha, ka gani?
Mm.
To alhali a kowane lokaci suna ƙoƙarin su bijiro da irin wannan maganganu na izgili da ɓatanci kamar ma ba su karanta Alkur'ani ba.
Na'am. Mm.
To in ka koma ma abin da ya shayi wanda kuma su kuma maƙiyan Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Na'am.
Kamar misali in ka dubi ƙadiyan Shaitan, in ka dubi ƙadiyan Iblis,
Mm. Na'am. Eh, gaskiya ne.
ko?
Gaskiya ne. Mm.
Shi misali tun yaushe yake a wannan duniya ɗin,
Ka gani. Gaskiya ne.
tun kamin halittan Annabi Adam.
Mm. Na'am.
Wanda bayan halittan Annabi Adam Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi ya yi sujuda.
Mm.
Ake sujuda kuma akan wannan asasin
Mm. Aka la'ance shi.
aka la'ante shi.
Mm.
To amma har yanzu yana nan da ransa kuma har yanzu yana nan yana ayyukan shi.
Mm. Na'am.
Kuma ba wani musulmi wanda yake inkarin baya da rai kuma baya da tasiri.
Na'am. Gaskiya ne.
Yana ɓadda mutane.
Mm.
Wannan alƙawalin da yake cewa misali fa bi izzatika
Mm. Mm. La'ughwiyannahum ajma'in.
ajma'in ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim.
Mhm. Siratakal mustaqim. Mm.
Duk kaga ya nuna yana nan yana aikin shi.
Na'am.
Hali baka ganin shi.
Mm.
Baka ganin shi. Cikin bayanai na a'imma alaihimus salam wanda suka nuna kamar an sanya shaiɗan tare da ɗan adam kamar yadda jini yake gudu a jikin shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Baya gafala idan mutane sun gafala, kuma baya mancewa idan mutane sun manta, kuma a koda yaushe yana ƙoƙarin ɓadda su, yana ƙoƙarin sa musu waswasi da sauransu.
Na'am.
Ana ganin tasirin ayyukan shi tare da cewa ba a ganin shi.
Subhanallah. Mm. Mm.
Amma ba wani inkarin wanda yake inkarin samuwan shi.
Gaskiya ne.
Ba kuma wanda zai ce kuma yana nan har zuwa lokacin da za a yi ƙiyama.
Mm.
Ba wani wanda yake inkarin kuma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi irin wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
Ko yake zuwa da shubha ko ishkal a kan shi.
Mm.
Alhali ba waliyin Allah ba ne.
Mm.
Ko?
Gaskiya ne.
Maƙiyin Allah ne, maƙiyin bayan Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Gaskiya ne.
Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Da ya ce anzirni ila yawmi yub'athun.
Mm.
Qala innaka minal munzirin.
Mm.
To misali shi ma Imamul Muntazar, me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai iya masa wannan ba?
Na'am.
In har Allah subhanahu wa ta'ala ya ma maƙiyin shi wannan tsawon rai, me yasa ba zai iya ma waliyin shi ba wannan?
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Akramakallah, har yanzu akwai irin waɗannan bayin Allah wanda za a gansu suna da shekaru masu yawa.
Kaga kenan.
Dan akwai wani bawan Allah da aka taɓa nuna min, aka ce shekararsa 300.
Mm.
Yana nan har yanzu irin 'yan gajejjerun mutanen nan ne sosai.
Na'am.
Yana nan har yanzu ya ga jikokin jikokin jikokinsa suna nan.
Eh, sosai. Ƙwarai. Tunda misali wani lokaci in aka kalli bahasin mahanga na ilimi, za a iya ganin kenan ilimi ya tabbatar da cewa shi ɗan adam yana da wannan ƙabaliya, yana da wannan istidadin na ya rayu shekaru masu tsawo in har wani abu bai zo ya yanke wannan rayuwar nashi ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar abin da ya shahe cuta ko yanayin inda yake zaune ko yanayin abincin da yake amfani da shi da abin da ya kama da wannan.
Na'am. Mhm. Na'am. Mm.
Zai iya zamanto kenan ya rayu shekaru masu yawa sosan gaske.
Na'am.
To kaga kenan misali a ilmance kenan aka kalli wannan abin za a iya ganin wannan bai saba ba.
Mm.
Kaga galiban wanda suke rayuwa irin kamar yanzu wanda kuka ishara, wanda suke rayuwa cikin ɗabi'a.
Na'am. Mm.
Ka gani misali rayuwansu bai jingina ba da abubuwan da suke na sana'a wanda ɗan adam ya ƙirƙira sakamakon ci gaba na rayuwa na yau da kullum.
Gaskiya ne sosai ma kuwa. Mm. Na'am. Mm.
Kaga yanzu duniyan ma kusan mutane yanzu sun fara koma ma ɗabi'a ɗin tunda an ɗauki lokaci mai tsawo sosan gaske wanda aka ba ɗabi'a fasila.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
To amma yanzu ko likitocin kan kansu suna zuwa da bincike kan cewa dole ba wani mahuta sai an koma ma ɗabi'a.
Mm. Na'am.
Yanayin cin abincin mutane, za ka samu cewa mutane suna yawan ƙiba sakamakon abincin da suke ci.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Sai an koma kuma a ce misali a je a shiga wani regime na musamman, misali wani yanayi na cin abinci na musamman da cin abin nan kamar ganye da kayan ɗanye da sauransu.
Na'am. Mm. Eh, ganyayyaki. Mm.
To kaga duk abin da ke nuna kenan suna da tasiri abubuwa wanda suke na ɗabi'a ne a cikin gina abin garkuwan jikin ɗan adam da kuma bashi wannan daman ne zamanto ya rayu tsawon lokaci ba tare da ya fuskanci rashin lahiya ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Ya rayu tsawon lokaci. Mm. Mm. Na'am. Eh.
Kuma misali tunda yanzu duk ƙoƙarin da ake likitanci ƙoƙarin zamanto kenan an samu wata fasila da cututtuka kuma har yanzu ba a gushe da wannan ba.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
In wanga cutar ya bayyana, wanga in ya tahi wani ya zo.
Na'am. Sosai.
To kuma har yanzu ɗan adam cikin binciken shi na ilimi yana ƙoƙarin ganin cewa duk lokacin da ɗan adam ya samu fasila da cututtuka, to kuma rayuwar shi za ta yi tsayi.
Mm. Na'am. Za ta yi tsayi. Mm.
Kuma yanzu in abin ka ƙiyasta da ci gaban likitanci da sauransu zuwa yanzu, in kamar yadda mutane suke mutuwa a da ba haka suke mutuwa ba misali a yanzu.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Tunda ko abin da ya shafi mutanen da suke ƙananan yara misali ko kuma uwaye lokacin haihuwa, irin matsalolin da ake da shi na ƙarancin abin ga matakai na tsafta da kuma likitanci, da yawa suna rasa rayukansu.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Alhali yanzu kusan an rage wannan nisba ɗin.
Gaskiya ne.
Ko irin cututtukan da suke kama yara nan da nan ya zamanto kenan an samu cikin shekara samu dubunnan yara suna mutuwa.
Mm. Na'am.
Yanzu duk ana iya maganin irin wannan abu. To ka ga misali wannan a ilmance kenan kuma
Mm. Na'am. To ina kuma ga a ce mai duka gaba ɗaya sosai.
to ka gani, ka gani a ilmance kenan musamman idan abin nan Aka koma ma shi kadiyan Imam kan cewa misali shi waliyi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatan shi ma wani lokaci wanda zai haƙaƙar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawali ma bayansa.
Mm. Mm. Imam. Na'am. Na'am. Da addini. Na'am.
To kaga kenan ba wurin da za a ce misali a yi sukan wannan al'amarin ko a ƙi yadda ko ya zamanto kenan an kawo ishkal a kan shi.
Na'am.
Saboda wannan yake tabbatar da kenan Allah subhanahu wa ta'ala ba shakka ya tsare Imam zuwa wannan lokacin saboda ya zamanto ya bayyanar da shi cikin wani lokaci domin ya zamanto kenan ya tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tabbatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya alkawali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma mun san cewa shi Alkur'ani mai girma ya yi ishara cikin ayoyi daban-daban game da abin da ya shahi wannan alkawali din na Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai tabbata ƙarshen zamani.
Na'am. Na'am.
Alal misali, idan muka duba za mu iya ganin cikin Suratun Nur aya ta 55, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana wannan alkawalin: wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa allazina min qablihim.
Na'am. Wa salihati. Fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim.
To kaga gani, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a.
Dinahum alladhi irtada lahum. Khawfihim amna. Bi shay'a.
To kaga wannan alƙawari na Allah subhanahu wata'ala kan cewa a wannan nizamin da ake a kai, misali na wanda duniya ta ɗoro a kan shi na zalunci da danniya da mamaya da take haƙoƙin mutane, lalle wannan nizamin zai kau
Na'am. Na'am. Insha Allah.
kuma wani nizami zai zo ya zamanto ya maye shi. Wannan nizamin kuma na bayan Allah subhanahu wata'ala ne managarta salihai, inda Allah subhanahu wata'ala ya ce anna yarisuha ibadiyas salihun, cewa Allah subhanahu wata'ala ya alƙawalin kan cewa wannan doron ƙasan zai zamanto kenan bayan shi managarta su za su gaje kuma za su jagoranci kuma za su da al'amura.
Na'am. Na'am.
To wannan ya nuna kenan itikadi da Imam Mahdi lallai sa rai ne kuma fata ne, kuma yakan ba mutum haƙuri da kuma dakewa kan cewa ƙarshen al'amarin zai kyau.
Allahu akbar. Na'am.
Sabanin wanda yake ganin kawai shikenan duniya ta kama wani ittijahi, ba wanda ya san inda za a, cikin duhu ne ake tahiya kuma cikin wani majhulin hali misali.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin ijabiya cikin itikadi da mahadawiya, na farko dai imani ne da alƙawalin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Gaskiya ne.
Mumini baya da bai kamata ya sare ba, musulmi bai kamata ya sare ba game da abin da ya shahi mustaqbal.
Na'am.
Ba shakka duk yanda yanayi ya tsanani akan muminai, duk yanda yanayi ya tsanani akan musulmi, duk yanda yanayi ya tsanani wurin cutar da musulunci da kuma ɓata shi da kuma ƙoƙarin rusa shi, a ƙarshe shine za ya yi nasara akan dukkan addinai, kuma a ƙarshe shine zai bayyana ya zamanto kenan ya mamaye kuma zai assasa hukuman shi na adalci da kuma aminci kamar da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawali.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ba wani wanda ya kamata ya zamanto ya kasance yana da sa rai kuma yana hankoron cimma wani abu wanda yake abin guri kamar musulmi.
Na'am.
Kenan bai kamata ya zamanto musulmi ya saurara ma waɗanda ke ƙoƙarin sarar da mutane ba da kuma ɗibe musu tsammani game da abin da ya shafi mustaqbal.
Na'am.
Don kuma duk da tsananin da suke ciki, duk da wahalhalun da suke ciki a ƙarshe al'amari, amma wannan dole yana koma masu kan kansu musulmi ne. Ba shakka dole sai sun tashi tsaye wurin sanin addininsu, wurin ɗabbaka addininsu, wurin yaɗa addininsu.
Na'am. Na'am.
Ya zamanto su ne za su gaskata addininsu. Kamar duk inda abin ya ce misali kowane musulmi ya ɗaukan ma kan shi yana son ya yaɗa wannan addinin, amma ta hanyar kyawawan ɗabi'u na shi wannan addini ɗin.
Na'am.
Ya zamanto duk inda yake cikin maganganun shi yana da gaskiya, duk inda yake cikin ma'amalolin shi yana da gaskiya, duk inda yake zamanto shi mutum ne mai alƙawali, shi mutum ne mai amana, kuma ya tabbatar yana yin wannan ne don Allah, kuma ya tabbatar kan cewa Yana yaɗa addinin shi ne ta wannan hanya ɗin.
Na'am. Gaskiya ne.
To da ya wadatar, zai kasance har waɗanda ba musulmi ba za su yi ma musulmi difa'i.
Na'am.
Amma kasantuwan yanayin da musulmi suka samu kansu na lalacewan tarbiyya da kuma nisa da koyarwa na addinin musulunci, shi yasa duk abin da aka samu aka shaha musu, zai zamanto mutane sun gaskata.
Na'am. Na'am. Ikon Allah.
Har ya zamanto ma yanzu wani lokaci musulmi yana ƙoƙarin yaba wanda ba musulmi ba.
Na'am.
Cewa in dai kana son misali ka ji magana cika alƙawali ko ka aje kuɗinka misali a banki, misali ka ga amana, to sai su waɗannan mutanen Turawa.
Na'am. Ƙwarai ma kuwa.
Haka shi kan kanshi ya manta da dukkan wannan koyarwa na addinin musulunci, har ya dawo yana yabon wanda yake ba musulmi ba akan wannan. Kuma su abin da suka yi kenan, suka samu siƙan mutane a duniya kuma suka assasa imperatoriyansu saboda an yarda da su kuma ayyukansu sun gaskata su.
Na'am.
To har musulmi ma zo yana gaskata su. To ma daman ba musulmi ba ne suka koma ma addininsu kuma suka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi kuma suka yi ƙoƙarin ta'arifin shi ma duniya ta hanyar ɗabbaƙa shi.
Na'am.
Saboda musulunci yana ɗauke da ƙiyam sosan gaske, yana ɗauke da kyawawan ɗabi'u, yana ɗauke da kyawawan abin nan mu'amaloli da kyawawan ɗabi'u wanda zai iya zamanto kenan ya kwaɗaitar da wanda ba musulmi ba ya zamanto ya musulunta.
Na'am. Na'am. Amma ba saɓanin haka ba.
Kamar yadda yake. Amma ba saɓanin haka ba. To yin haka shine zai kuma gaugauta bayanan Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Don mutane dole ya zamanto sun ɗaga mustawansu, sun kai shi zuwa ga mustawan da zai zamanto ya ahala su, ya maida su ahali ga jagorancin shi Imamul Mahdi.
Na'am.
To wannan shine kuma abin nan, shi wannan adalcin su kan kansu mutane za su tashi da shi. Kuma shine misdaƙin liyaquman nasu bil qist.
Bil qist.
Su kan kansu mutanen za su tsayu da adalci. Ga mun ishara kan wannan kan lazim ne zamanto wanda yake hankoron kasancewa daga cikin mataimaka na Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ya zamanto aka bincike shi adili ne shi.
Na'am.
Kuma yana shi mai gaskiya ne, kuma yana iltizami da gaskiya, kuma yana son gaskiya duk inda yake.
Na'am.
A same shi yana ɗabbaka adalci cikin rayuwan shi, irtibatan shi da iyalin shi, irtibatan shi da 'yan uwan shi muminai, irtibatan shi da mutane ma wanda ba cikin addinin su suke ba.
Na'am.
Dole ya zamanto yana ra'ayin wannan. Wannan yana daga cikin abin da zai taimaka wurin gaugauta bayanan Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma ma da misali musulmi ne suna kwance suna jiran komi ya zo ya gyaru dare guda, to lallai za a jima sosan gaske ana jiran bayanan Imamul Mahdi kuma bai bayyana ba.
Na'am. Na'am.
Saboda za a iya cewa misali ƙwallon yana ɓangaren su musulmi ne. Ya kamata ya zamanto kenan su ne suka tashi, suka nemi kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala, suka ɗabbaka addininsu kuma suka yi addu'a kuma suka yi ƙanƙan da kai wurin ƙoƙarin ganin cewa Imam Mahdi ya bayyana lokacin Allah Subhanahu wa ta'ala zai bayyana shi.
Na'am. Na'am. Wato gwargwadon dai ɗa'arsu ga Allah, gwargwadon komawarsu ga Allah shine gwargwadon kuma yadda Allah zai gaggauta bayyanar Imam Mahdi.
Kaga kenan kowanne daga cikin, na'am, na'am, gwargwadon da Allah Subhanahu wa ta'ala zai gaugauta wurin bayyanan shi kuma ya zamanto ya hidda musulmi daga cikin wannan yanayi ɗin.
Na'am.
To kuma shi Imam ɗin mataimaka yake buƙata.
Na'am.
Mataimakan shi kuma dole su kasance sun yi kama da shi.
Gaskiya ne.
Sun yi kama da shi saboda shi ma'asumi ne. Dole wanda zai kasance tare da ma'asumi shi ma zamanto akalla ya kama da shi na wani nisba mai yawa sosan gaske.
Na'am.
To in hakan bai samu zai zamanto kenan za a koma gidan jiya ne.
Subhanallah.
Saboda abin da ɗaya daga cikin dalilan da ko kuma illolin da suka sabbaba gaiban Imam, mun yi ishara kan cewa cikin wasu sashen hadisai ya yi magana kan cewa akhaful qatl.
Na'am.
Yana jin tsoron kisa.
Na'am.
Kenan mutane ba su san ƙiman shi ba, ba su san matsayin shi ba, ba su san muhimmancin shi ba.
Na'am.
Suna iya su shahadantar da shi kamar da suka shahadantar da iyayen shi.
Na'am.
Sai zamanto kenan sun Sun kawar da hujjojin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ba a samun, ba a galaba kan shi game da hujjojin shi. Qul falillahi al-hujjatul baligha.
Baligha. Falau sha'a lahadakum ajma'in.
Allah subhanahu wa ta'ala yake da hujja wadda take kai matuƙa, ba wani wanda yake samun hujja akan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka akan wannan asasin Allah subhanahu wa ta'ala duk yanda aka shahadantar da sauran a'imma, to shi ma idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi mutane suna ganin shi kuma sun san shi, qat'an abin da za su yi kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanda kuma a irin wannan zamani da muke ciki ake ma da yawa daga cikin waɗanda suke neman su harraka cikin wannan hadafin, cikin wannan mashru'i. Duk waɗanda suke kira ga adalci, mun ga yanda aka yi da su, an kama su, an kakkashe su, an kore su, an anshe musu jinsiya, an yi abubuwa da yawa a kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To alhali waɗannan mutanen duka misali ba wanda yake da'awan nassi akan wajabcin bin su.
Gaskiya ne.
To in ya kenan zai kasance ga wanda ya zamanto shi imami wanda yake mafrudu ta'a kuma ma'asumi, wanda kuma zai zo ya zamanto ya taka ma wannan zaluncin da ake yi birki, ya zamanto ya shinhiɗa adalci a doron ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Saboda haka ba su yarda da wannan ba, kuma a koda yaushe ba su son wannan magana.
Na'am.
Kuma suna daga cikin waɗanda suka taimaka wurin yaɗa shubuhohi da ishkalat game da wannan ƙadiyan, saboda ya zamanto tunda mashru'i ne na islahi, muslih ne wanda yake na duniya, muslih alami, wanda zai kawo gyara a cikin duniya gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Kenan duk wani wanda yake mufsid ne shi ma alami zai zamanto shi ma ya shirya nashi makamman domin muwajahan wannan abin.
Na'am. Na'am.
Shi sa azzalumai tsawon tarihi ba su son wannan maganan, kuma suna bincike su gano hakikatan ina yake, ko ma su afkar da abin da suke son su afka.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
To amma ta Allah subhanahu wa ta'ala ba tasu ba.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawali sai ya cika hasken shi, ko da ko mushrikai sun ƙi, ko da kuma kafirai sun ƙi, ko da kuma munafukai sun ƙi.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Insha Allah. Fatan mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu akan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, kuma ya sanya mu daga cikin mataimakan shi wannan imami na 12, Imam Mahdi ajallah ta'ala farajahu sharif.
Akramakallah. Na'am. Ilahi. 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 Ilahi ya Rabbi. Ilahi ya Rabbi.
Insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala.
Kusan mun kawo ƙarshen bahasin kenan.
To insha Allah taƙaice kenan.
To masha Allah.
Allah ta'ala amfana da mu da abin da muka ji.
To masha Allah, muna godiya sosai da sosai.
Insha Allah. Iyyakum.
Na masu kallon mu, mun kawo kan gaba da za mu sake komawa hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin namu. Ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu da muka tafi. Da kafin mu tafi hutu mun ce idan mun dawo za mu buɗe layukan wayanmu domin ku kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin, kuma sai a biyo mu. To insha Allah yanzu ƙofa a buɗe take, za ku iya kira kai tsaye. Kafin kira za mu shiga saƙonnin da kuka aiko mana. Saƙonmu na farko, na'am. Na'am. Saƙonmu na farko ya fito daga Sa'idu Bomo Zaria, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Malam Mustapha Sa'idu da mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina ƙara taya al'umman musulmi juyayin wafatin manzon rahma dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, to muna tare da waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Suna na Rabi.
Na'am.
Ina
Afwan, ya suna?
Suna na Rabi'u Musa Kano.
To Malam Rabi'u Musa Kano, muna jin ka, bismillah.
Ana lafiya lafiya kuma juya yi.
To alhamdulillah, duk lafiya ƙalau muke.
Lallai kan da batun irin muta. Duk wanda yake a kan wanda Rabiu ne wani
Na'am.
wanda yake a garin ka. Haka dai wallahi haka muka san shi.
Kamar ba ma jin sautin naka haka, yana ɗan yayyankewa, ba ma fahimta abubuwan da kake faɗa haka, kaɗan gyara Ko da za ka samu wajen da network zai dawo sosai haka.
Na yanzu ba za a ji.
Eh, ci gaba, bismillah, muna ji.
To, masha. Da wata wani malam bulala haka ko.
Ya salam.
Wani haka Malam Rabiu ne wallahi a garin Kano lallai har yanzu nan in ka gan shi.
Na'am.
Aka a
Na'am. Gaskiya ne.
Bare kuma ga ibul zamani.
Na'am.
Mutanenmu ko wannan wajen ko
Na'am.
Yanayin su ne kawai na daban. Abin da kawai su iya su ta hoto fili.
Na'am.
Wanda aka yi ba ita inda Umar ne ko Abubakar aka yi.
Na'am. To maganganun dai, na'am, suna yayyankewa haka, suna kakkatsewa. To muna godiya sosai. Kusan dai mafhumin magana ta su akramakallahu yana bayani ne akan wani Malam Rabiu a Kano. Ni ma na san mutum sosai, yana da tsawon rayuwa sosai sosai da sosai.
Masha Allah.
Masha Allah. Na'am, to masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Saƙon Sa'idu Bomo Zaria ya ce yana taya al'ummar musulmi juyayin wato wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na Imam Hassan alaihi salam a wannan wata na Safar. To naku a kullum Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, kuma muna taya ka juyayi. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Ibrahim Abdallah, na gode, ya ce assalamu alaikum. Dan Allah idan zai yiwu. Na'am, salamu alaikum.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, da wa muke tare akan layi?
Auriya ne.
Na'am?
Hello?
Na'am, da wa muke tare akan layi? Ka ji mu ta waya. A daure a ji mu ta waya sai sautin ya daina yayyankewa haka. Yawa. Alaikum salam wa rahmatullah. Ka kashe tibin sai a ji mu ta waya.
Okay.
Na'am.
Malam Sa'ad ne daga gida.
To Malam Sa'ad, bismillah, muna jin ka, da fatan kuna da lafiya.
Yawa, ina murna da wannan wata. Hello?
Muna jin ka. Na'am. To da alamar ta yanke, ya ce yana taya al'ummar musulmi juyayi kenan insha Allah. To sai saƙonmu na gaba. Na'am, daga Baban Abdullah. Na'am, salamu alaikum.
Sannan ku da ƙoƙari.
Yauwa, sannu ka dai, ya al'amura?
Ina gajiya, aiki?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Na'am, a ɗan daure a rage sautin. Na'am, Alhaji Nura Rigasa, a daure a ɗan rage sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya.
Sannan kuma malam da ƙoƙari.
Yauwa, sannu ka dai, ya al'amura, ya ayyuka?
Ya aiki, ya karatu malam?
To alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alheri da wannan ilimi da kuke ba mu.
Na'am, ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Allah ta'ala ya ban mu da Maulana Sidi Zakzaky.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi. Na'am.
Allah iya kunci iya wuya, Allah ka bar mu da Maulana Zakzaky.
Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai yawancin kwana.
Amin.
Amin.
Ilahi ya rabbi.
Ilahi amin.
Ilahi amin.
Insha Allah rabbi, Allah ya sa a tashi lafiya.
To masha Allah, Alhaji Nura Rigasa. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai, Allah ya ba mu alkhairi.
Saka alheri.
Na'am, masha Allah. So saƙonmu na gaba ya fito daga Mubarak Abdulsalam Farin Yaro. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah.
Na, hello?
Na'am, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Na'am.
Amu alaikum salam. Barka da ya aiki.
Yauwa, barka ka dai, ya al'amura, da wa muke tare?
Kuna tare da Aliyu daga Katsina State.
Na'am. Na'am, Malam Aliyu. Bismillah, muna jin ka.
Na bugo ne ina yi ma al'ummar musulmi, ina taya al'ummar musulmi juyayin wannan wata na wafatin manzo sallallahu
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Fatan Allah ya gaggauta kwato mamu jagoran mu Said Ibrahim Yakubu da Zakzaky da gaugawa.
Na'am, ilahi ya rabbi. Ilahi ya rabbi, ilahi ya rabbi.
Haƙƙi Muhammad da haƙƙi Muhammadu Rasulullah
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ilahi ya rabbi.
Kuma Allah ya taimaki ma'aikatan Alwilaya.
Na'am. Ilahi ya rabbi.
Allah ya ƙara ɗaukaka su kuma ya ban mu da jagoran mu Malam Ibrahim Zakzaky.
Ilahi ya rabbi. Ilahi. Ilahi ya rabbi.
Ya biya masa dukkanin bukatunsa.
Na'am, Malam Aliyu. Ilahi.
Alhamdulillah.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Na godiya.
Malam Aliyu daga Katsina kenan. Muna godiya sosai da sosai. Masha Allah. To saƙonmu na gaba daga Mubarak Abdulsalam Farin Yaro Katsina. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, to da wa muke tare akan layi?
Kuma tare da Malam Ibrahim da Bauchi.
Masha Allah, marhaba. Malam Ibrahim, bismillah, muna jin ka.
Yawwa, na ce na ga ana kan Imamu Mahadi.
Na'am?
Na ce program akan Imam Mahadi yake ko?
Na'am, eh.
Yawwa, na ce ni ina so ma kuma ƙarin bayani akan idan masifa bawa Allah yake kira ne ko kuma za a kira.
Dan sake maimaita tambayar mu ji. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ana jin mu ko?
Eh.
Na'am,
Ina jin ku. Na ce kamar mutum ya samu irin musifa haka.
Na'am.
Akwai ran kuma take cewa wai za a tabbata musifatin qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na'am.
Amma kamar masaban shi yara kan suna kiran ya Mahadi, ya Usain, ya Ali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma kuma na tana cewa ne idan ba ka ne ka kira ka ambaci Allah yadda kake. Kira sunan imam ko kuma sunan sahabi ba.
Na'am.
Ina so malamin ƙarin bayani a cikin da zaka ji wasu masaban shi suna kiran ya Mahadi ko Imam Hussein ko Imam Ali.
Na'am.
Kuma da mun ƙarin bayani a kuma tambaya na akai, tambaya na shine wannan.
Na'am. Na'am.
Kamar Imam ya ce a cikin Biharul Anwar.
Na'am, kace?
Na biyar, shafi na
Dan sake maimaita wannan tambayar ta biyu. Tambaya.
Yawa, kamar Imam Sadiq ya ce, Imam Sadiq.
Imam Sadiq, to alayhi salam.
Imam Sadiq.
Na'am.
Sadiq a cikin Biharul Anwar.
Na'am. A cikin Biharul Anwar.
Juz'i na biyar.
Juz'i na biyar.
Juz'i na biyar.
Na'am.
Shafi na 101.
Na'am.
Ya ce duk wanda ya ziyarci Imam kabarin Imam Hussein yana da ladan kwatankwacin aikin hajji da na umra.
Na'am.
Shi ne ke malam ya mun ƙarin bayani akan wannan hadisi din ta tabbata.
Na'am, to insha Allah.
Ka ambaci Imam Hussein.
Na'am.
In ka ambaci Imam Hussein yana da wannan lada na kwatankwacin aikin hajji da na umra. Dan na ga koyan kula ne ma bai ce ka ziyarci manzon
To insha Allah. Amma dai dukkan waɗannan tambayoyin naka, wato ɗaya ne ya ɗan shafi shi abubuwan da muke tattaunawa. Amma ɗayan dai ba komai, ga malam dai a zaune, insha Allah zai baka amsa. Malam Ibrahim daga Bauchi kenan.
Okay.
Muna godiya. Akaram kallahu.
Masha Allah.
Wato duk da dai ku ya tambaya ba ni ba, amma ina ganin ai kamar tawassuli ne mutane suke yi da in sun shiga bala'i, sun shiga musifa, suke kiran ya Mahadi ko kuma ya Hussein. Na'am, kamar yadda yake bayani.
Shi ne kamar misali yana son ya ce misali in alkur'anance shi ne shigan abin da muka yi abin nan bayani a kan shi. Kan cewa wani lokaci mutane suna son su yi tambaya misali ko su yi ishkali kan wani al'amari, sai zamanto kawai suna buƙatar bayanin ne a Alkur'ani misali.
Na'am.
Shi kuma shi addinin Gaba ɗayan shi za ka ɗauke shi, ba za ka ɗauki misali ɓangaren da kake so ba.
Na'am.
Ɓangaren da ka ga bai yi maka bai daidai ra'ayinka ba zamanto ka ajiye shi ba.
Na'am.
Misali shi yanzu kamar yana son ya rufe idon shi game da abin da ya shahi tawassuli ko istigasa.
Na'am.
Misali idan mutum ya shiga cikin wani yanayi, misali ya halatta ya yi tawassuli da wani bawan Allah subhanahu wa ta'ala, da wani waliyin Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hidda shi cikin wannan yanayin da yake koko bai halatta bai son wannan magana.
Neman taimako. Eh. Na'am. Eh. Na'am. To kuma alhalin ga kuma aya Alƙur'ani ta ce asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai tsaye zai kuma misali allazina iza asabatuhum musibatun raji'un. Kan cewa misali wannan abin nan ladabi ne na Alkur'ani wanda ya ladabtar da muminai kan cewa musiba ta same su zamanto sun maimaita wannan kalma ɗin.
Idan musiba ta same ka. Na'am.
Yana da tasirin shi wurin warware matsalar da suke ciki da kuma halin da suka shiga a ciki.
Na'am. Na'am.
Amma lokaci guda kuma tabbatar da wannan kuma ba shi ba ne yake kore wanin shi.
Na'am.
Ba shi ba ne kuma zai kore babin tawassuli da babin istigasa wanda ake yi ta hanyar ambaton a ce ya Mahadi ko ya Hussein.
Na'am.
Ana neman ba su ake kira ba hakikatan ana tawassuli da su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala don ya zamanto ya biya buƙatan ko ya hidda su kenan da suke ciki.
Na'am. Na'am.
Wannan bai sa a musulunci ba.
Amma kamar su aƙidar su ta Salafawa, Wahabiyawa, Izala, su daman tawassuli a wajen su da wani bawan Allah ba bai halatta ba.
Da tafasil ɗin shi yana buƙatan bayani a mahallin shi.
Na'am.
Amma sanannen abu ne kan cewa tawassuli ja'iz ne.
Na'am.
Inda ake da saɓani da wasu na ganin cewa misali wanda za a yi tawassuli da shi dole ya zamanto yana da rai, ba ya kasance misali ba ya mutu. Wanda kuma saɓanin haka ɗin ya tabbata cikin hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam kan cewa an yi tawassuli da rayayu, hakan kuma an yi tawassuli da wanda suka rasu.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
An yi tawassuli ma da shahidai, abin da ya kama da wannan.
Malam, sai tambayarsa ta ƙarshe. Na'am, tambayarsa ta ƙarshe.
Na'am, tambayar shi ta ƙarshe ko wani hadisi nake cewa gani a cikin Bihar.
Eh, wai Imam Sadiq ya ce a cikin Bihar
Na'am, game da falalan ziyaran Imam Hussein.
wai in mutum ya ziyarci Imam Hussein kamar yana da ladan aikin hajji nawa ne ya faɗa ne dai?
Na'am. Eh, na'am.
Na'am, to shine ke son ƙarin bayani akai.
Eh, sosai a babin ziyaran a'imma alaihimus salam, musamman Imam Hussein alaihi salam, akwai hadisai da yawa wanda suka zo suke bayyana falalan ziyaran Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Kuma sun ishara game da abin da ya shahi ladan haji ko umra ko abin da ya kama da wannan.
Na'am. Na'am.
Shi wannan ba wani ja a kan shi.
Kamar ziyarar ranar yawmul Arfa kenan.
An ziyarci Imam Hussein alaihi salam akwai munasabobi, misali ranar Arfa, Ko ranakun da aka keɓe na musamman na ziyaran, kamar irin ko ranar Ashura ko irin ranar 40 ko abin da ya kama da haka.
Ranar Arfa. Eh, na'am, ko munasabar ranar Arfa ko wani abu. Na'am. Na'am.
Babu wani matsala a cikin wannan ruwayoyi ɗin tunda suna bayanin falala ne.
Na'am.
Shi kuma falala na Allah subhanahu wa ta'ala shine, falalan Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya shahi bayan shi yana da yawa sosan gaske.
Kuma wa ma zalika ala Allah bi aziz akramakallah, ba wanda Allah bai iya ba. Na'am.
Saboda haka ban san ishkal ɗin shi ba ko kuma tambaya ne yake ko ƙananan ishkal ne.
Eh, iskalin sa da yake cewa shi a Alƙur'ani ma bai ga inda aka ce ai misali ko da Arfa ka je aikin hajji ka je za a baka waɗannan ladan ba da ake magana ta.
A shi wannan ya danganci misali shi abin da bai gani ba, abin da bai sani ba sai ya tambaya.
Eh. Na'am.
Abin da bai sani sai ya tambaya, abin da kuma bai gani ba sai ya tambayi wanda suka gani ko kuma ya bincika.
Na'am.
Amma misali ba ka iya cewa ka ga dukkan hadisai. Hakanan kuma ba ka iya ka tantance ingancin dukkan hadisai.
Na'am.
Kenan abin da ya shige maka duhu gwargwadon binciken da za ka yi ka bincika abin da ya shige maka duhu ka tambayi wanda suke ahalin wannan ɓangaren sai zamanto sun baka amsa a kan shi.
Na'am.
Amma game da abin da ya shafi falalan Imam, ziyarar Imam Hussein alaihi salam ranar Arafa ko kuma sauran ranaku, wannan ba wani abu ne na abin mamaki ko kuma wani abun da yake baya yiwuwa.
Na'am. Allah ta'ala yana da falala da yawa.
Falala ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana ba da shi ga waɗanda suka ziyarci bayan shi wanda ya yarda da su.
Na'am. Na'am. Insha Allah. Na'am, insha Allah muna ɗauke da waya. Assalamu alaikum.
Insha.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To daga dukkan alamu wayar ta yanke. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Kuna magana da Sha'ibu Musa daga Kano.
Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jinka.
Yawa, ina tare da ku, ina jin ku.
Na'am, da wa muke tare akan layi? Afwan, suna? A ɗan kashe sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya.
Ibrahim Musa na Kano.
Na'am, Malam Ibrahim Musa, to bismillah.
Kuna tare da Shu'aibu Musa da Kano.
Na'am, Malam Shu'aibu, to a rage sautin TV ɗin sai a ji mu ta waya, zai fi kyau sosai. Malam Shu'aibu, ana jin mu ai? To da alamar wayar Malam Shu'aibu ta katse. To na'am, to akwai saƙonmu na gaba da ya shigo daga Ibrahim, ya ce assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai da alamu Ana ɗan da matsala network haka ya ɗan waiwayo mu.
Da matsala.
Ibrahim Idris ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina miƙo saƙon gaisuwa ta ga malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Muna godiya, muna jin daɗin wannan shirin naku. Na'am, to salamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare akan layi?
Tare da Rabi Musa.
Na Malam Rabi'u Musa, bismillah, muna jinka.
Insha Allah. Muna magana kan
Na'am.
Kaje wa kwaji. Muta wannan ga ishara ce da aka.
Ai har yanzu na wayar taka tana network din ba shi da kyau.
Na.
Har yanzu network din yana rawa, sai sautin ka wani ya fito wani ya yanke, haka yake mana.
Okay, to.
Da aka dan canja waje haka, ko network din ne ke yawo. To dai alamun, na'am, alamun yana nuna na'am. To akramakallah, gaba ɗaya shirin saura minti 1 ya rage mana.
Na'am.
Na'am, insha Allah in kuna da abin da za ku
A taƙaice kenan za mu iya cewa game da abin da ya shahi wannan bahasin da muka gabatar zuwa yanzu da ya tabbata kan cewa sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallam ta bayyana asalin imamanci, kuma ta bayyana da yawa daga cikin mas'aloli na imamanci. Saboda haka wannan ishkal da kuma wannan shubha wadda ake bijirwa da ita ba ta samun shiga. Sannan kuma ya bayyana kan cewa aƙidun da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam suke itikadi da shi da tunanin da suke ɗauke da shi, asalin shi daga Alkur'ani ne mai girma, daga sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam, da kuma abin da suka samu daga su wurin limamai na shari'a na Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka ba wani abu ne wanda aka ƙirƙira, ba wani abu ne wanda aka kaga wajen haka nan. Babu wani saɓani kamar yanda suke ƙoƙarin zuwa da shubha da kuma ishkal akan wannan kadiya din. Insha Allah.
To Allah ya saka da
A fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu insha Allah.
Ilahi ya Rabbi, Allah mai da ku gida lafiya. Muna godiya sosai.
Insha Allah. Tare da ku insha Allah.
Masha Allah. Masu kallon mu, to gaba ɗaya shirin anan ya riga ya zo ƙarshe, kuma a madadin Sheikh Harun Abdulsalam da ya yi mana bayani a cikin shirin, ni Mustapha Said Ibrahim da na gabatar nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.